Ya ku yan uwa, ko kun san cewa mabaratan nan sukan yi aron 'ya'ya ƙanana, aro? Wance ba na aron ɗanki, ke ma ba na aron ɗanki, ke ma ba na aron ɗanki, ko ma ba, sai su tara yara aro, su zo da su bara. Don aka kalle su da yara da yawa, sai a tausaya musu, a ba su sadaka da yawa. Ko kun san wasu daga cikin mabaratan nan sukan yi hayan yara, su yi hayan 'yan biyu, su yi hayan ƙananan yara, tana goye da wannan, tana goye da wannan, tana riƙe da wannan, don mutane su gansu su tausaya musu? Ko kun san haka? To suna yi, suna yi, su ɗauki hayan wasu awanni a wuni, ko kwana ɗaya ko kwana biyu, ƙila ma har sati ɗaya, ƙila ma har wata. Jiya muna wajen muna Bwari, mun je gidan gajiyayyu na Bwari, mun kai musu ziyara. Wata mata idan ka ganta, wallahi mai ƙuruciya, ga ƙuruciyarta ga komai, amma da yara huɗu, biyu 'yan biyu, daga wata jiha ne na nan arewa, ba zan faɗa ba, da yaranta guda huɗu. Wallahi tausayi wanda muka je da shi, wallahi sai da ya fashe da kuka, saboda akwai ɗaya daga cikin babban, ana ce da shi Aminu. Wallahi da ya zo aka kira ta, gata da 'ya'yan, shi Aminun babban ɗan kenan. Wallahi in ka dube shi, kayan da yake sanye da shi da yanayin da yake ciki ba kyau. Wallahi muna yana kallon mu, ya dube sai ya fashe da kuka shi karan kansa. Mu ma daga ciki wannan shi ma sai ya fashe da kuka. Ke aka yi? Principal ya ce ki gaya masu, so nawa ana kawo ki nan, so nawa ana kama ki? Ta ce so shida, so shida daban-daban. An kira ubanta, an kira mijin, amma duk da haka bata daina bara ba. Me wannan? Ina wulakanci? Na ce to ke yanzu wayannan ya da kika haifa ba su da haƙƙi a kanki? Ba su da haƙƙi a kanki? Ta ce suna da su. Na ce to za su yafe baki? Ta ce ba za su yafe ba. Ta ce to ke wallahi ki san nayi. Tana nan, ko gobe in ba yau aka sallame ta ba, ka je principal zai nuna maka ita nan Bwari. Me wannan? Me wannan? To ya ku yan uwa, bara ba abin yi bane, ka nemi sana'a, ki nemi sana'a. Ya ku yan uwa, ku ji tsoron Allah. Ga wani haɗarin baran hawa yau, za ka je traffic light, za ga yara ƙanana da ɗan kwanan baransu suna bara. Traffic light da an tsaya kafin danja ya bayar a wuce, za su zo sun dunga maka, suna maka haka. Su yi wa musulmi, su yi wa kirista, su yi abin nan. Wani ya dube su, ya tsaki, ya haka, ya kalle su, ya watsar. Allah kaɗai ya sa abin da yake ce musu. Kuma ‘ya'yanmu ne daga jihohinmu na arewa. Sun fito daga ina? Daga can. Me ya kawo su? Sun fito neman karatu a makarantar allo. Dole a yi doka, dole a yi doka. Kar wani yaro a fidda shi zuwa wata jiha don neman karatun allo. Ba inda babu makarantar allo, babu, ba garin da ba makarantar allo. Kuma in za ka kai yaronka, dole ne ka kai shi da bil kuɗin maganinsa in yi ciwo, abin da zai ci, ba bara. Dole in ba ka ɗauki yaronka ka je ka kashe shi, ka haɗu da Allah. Dole, domin a nan traffic light ɗin da tashan mota da gidajen mai, nan ne za a gansu jibge. Kana tsayawa suna tasowa, kana tsayawa. Kai bom da ake sawa a hanya, in mota ta zo a hankali, kana yin slow za a gansu zo. Me suke koyo? A nan za su koyi munanan abubuwa. A nan za su komi wani wayewa, domin kansu ya waye yanzu, ya waye da abubuwa. Za su iya koyan sata, fashi, zina, shan wiwi, shan giya da sauran dukkan nau'o'in ta'addanci za su iya koyo a nan wurin. Sannan abu ne mai sauƙi a saye su, a sa su duk hanyar da ake so. Abu ne mai sauƙi. Ga su nan, ko yau ka fita, ko yanzu ka fita, za ka same su. To duk wannan kaskanci yana dawowa kan wa? Kanmu.
To wa'annan 'ya'ya idan ba a ɗauki mataki ba a kansu, to su ne za su zama bala'i ga al'umma. Yanzu ka lura, 'yan bola suna sallah, suna komai, amma wasu daga nan ne suke zama 'yan bola. Bola sana'a ne? Bola ba sana'a ba. Bola ba sana'a ba. A canja sana'a, ko biya wata ƙasar ya fi. A nan za su koyi wayewa da zai ruguza su, ya ruguza rayuwarsu, ya kashe musu ƙwaƙwalwa, ya kashe musu.